Ubangiji ya Allah ta sa ta zame maka linzamin wutar jahannama. Ya Ubangiji ya Allah ya sa ta hana ka kwanciyar kabari. Allah ya sa ta zame maka ajalinka ya Ubangiji.
Da hankali in mulki ne ga ta nan, Fir'auna ma ya zo ya yi ya gama ya wuce. Kai.
Samu soyayyar gaskiya ya fi a ce kwata kai da ƙarfin Allah da kuma ƙarfin kuɗi. To wannan baƙin jini ina za a kai shi da wannan abun kunya?
Duk wanda yi wani abu yanzu a TikTok da sunansa da lambarsa, kada a cafke ka, iyayenka su zo suna kuka.
Hukuncin zaɓen gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da Dr. Nasir Yusuf Gawuna ya tayar da ƙura a manhajar TikTok. Hukuncin da Appeal Court ta zartar ranar Juma'a ta bayyana cewa Dr. Nasir Yusuf Gawuna shi ne ya yi nasara a kotu, inda ta yi fatali da ƙarar da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya shigar a kan ƙalubalantar da aka yi masa a Tribunal Court. Wannan hukunci da aka yanke ya yi wa 'yan ɗariƙar Gandujiyya da Dr. Nasir Yusuf Gawuna matuƙar daɗi, inda suka fito social media suna nuna irin farin ciki da godiya ga Allah da suke yi akan wannan nasara da suka samu.
Ku kaura da shimfiɗa. Saƙon jini uku na fi ina fi'u. Gawuna is coming. Da Hausa Nasiru na zuwa. Nasiru Garo na zuwa. Saura kwana haka.
Mutane da yawa na ganin wannan hukunci da aka yanke aka ba wa Dr. Nasir Yusuf Gawuna zalunci ne. Ganin cewa yadda mafi akasarin 'yan jihar Kano sun fi son Abba Kabir Yusuf kuma shi suke goyawa baya. Hakan ya tunzura 'yan ɗariƙar Kwankwasiyya wanda suka haɗa da su Murja Ibrahim Kunya, Tijjani Gandu da sauran manya-manyan 'yan TikTok inda suka fito suna nuna ɓacin ransu a wannan hukunci da aka yanke musu. Sai dai kuma jigo a cikin jam'iyyar APC Musa Ilyasu Kwankwaso ya bayyana wa Freedom Radio cewa duk wanda ya fito kafar sadarwa ta TikTok ya musu rashin kunya ko wani ɓatanci, muddin suka karɓi karagar mulkin jihar Kano sai sun hukunta wannan duk wanda ya musu rashin kunya.
Siyasar Kano ta Kano ce, kai ka je ka ɗibo baki. Na Kaduna ma ya sauka, na Katsina ma ya sauka.
Ba faɗa da malam ba daren Alhaji, wallahi mun tura su gurin Ubangiji, kuma insha Allah nasara ta mu ci. Abba Gida Gida, the governor of Kano State, da yardar Allah 4 plus 4 8. Mai girma Gawuna, muna roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala, mutukar al'ummar jihar Kano, talakawan jihar Kano wanda suka fito suka yi zaɓe a cikin rana suka dangwala ƙuri'u, mutukar ƙuri'unka sun fi yawa su kai suka zaɓa, ya Ubangiji ya Allah ya taya ka riƙon wannan kujera idan ka samu a kotun Supreme, in ka samu a Supreme Court kenan. Allah ya taya ka riƙo, Allah ya baka ikon yi mana adalci, Allah ya taya maka, Allah ya tsaya maka, amin ya Allah. Idan kuma kai ma ka sani cewa ba kai aka zaɓa ba, al'ummar jihar Kano ba su kai suka zaɓa ba, ƙarfa ƙarfa aka yi wani shige-shige aka baka wannan mulkin, ya Ubangiji ya Allah ta sa ta zame maka linzamin wutar jahannama. Ya Ubangiji ya Allah ya sa ta hana ka kwanciyar kabari. Allah ya sa ta zame maka ajalinka ya Ubangiji ya Allah. Idan kuma kai suka zaɓa, ya Ubangiji Allah ya taya ka riƙo, Allah ya baka ikon riƙe ta, Allah ya baka ikon yi mana talakawa abin da suke so. Amin ya Allah, amin ya Allah. Wannan addu'a ce ta gari ne maka, amin ya Allah.
Ire-iren wannan bidiyo mabiya ɗariƙar Kwankwasiyya suka yi ta wallafawa a shafukansu na sada zumunta, inda suke cewa idan wannan mulki na Dr. Nasir Yusuf Gawuna ne aka ƙwace aka bashi, to Allah ka tabbatar masa da alkhairi, idan kuma ba nashi ba ne ba, Allah ya sada shi da duk wata masifa da take wannan da zai yi akan karagar mulkin. Hakanan aka sake hango bidiyon Murja Ibrahim Kunya inda ita ma take tofa albarkacin bakinsu akan wannan hukunci da aka yanke musu.
Dangane da wannan shari'ar ta su Abba Gida Gida da mutane suke ta min magana a kanta, ni abin da na sani shine na farko, a lokacin da Abba Gida Gida ya ci gwamnan Kano, ba kuɗi ya bayar ya ci gwamnan Kano ba, kuma ba ƙarfin mulki ba ne ba ya sa ya ci gwamnan Kano. Allah Ubangiji ne ya nuna ƙarfin mulkinsa akan bayinsa, Allah ne ya yi ikonsa Abba Gida Gida ya zama gwamnan Kano. Don haka akan wannan shari'ar ba ma ba billions of naira za a bayar ba, Ko me za a bayar, Allah shine zai yi ikonsa a kai. Duk abin da Allah ya zartar, haka Allah Ubangiji ya jarabta da hakan ta kasance. Kuma Allah da ya bashi, ba ma iya mulki zai iya kwacewa a hannun Abba ba, zai iya ɗaukar ransa, shikenan ta wuce. Amma ni na san cewa ka samu soyayyar gaskiya ya fi a ce kwata kai da ƙarfin Allah da kuma ƙarfin kuɗi. To wannan baƙin jini ina za a kai shi da wannan abun kunya? Ni ina so a ce ina alfahari da cewar abu ƙaunata akai, kuma Allah ne ya tallafa na samu, ba fusga da ƙarfin kuɗi da ƙarfin Allah ba. Allah.
Sai dai kuma har yanzu su ma 'yan ɗariƙar Kwankwasiyya ɗin suna da dama guda ɗaya da ta rage musu ta inda za su ɗaukaka ƙararsu zuwa Supreme Court. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya shaida wa manema labarai cewa zai ɗaukaka ƙara zuwa Supreme Court da ke Abuja domin ya ƙalubalanci wannan nasara da aka ba wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Ya zartar da hakan ne a jim kaɗan bayan hukuncin da aka yanke a ranar Juma'a da daddare. Haka zalika shi ma jigo a cikin jam'iyyar APC Musa Ilyas Kwankwaso ya zarta wa manema labarai cewa duk wannan rashin kunyar da su Murja da su Tijjani Gandu da sauran mutane suke musu a kafar sadarwar TikTok za su ɗau mataki muddin suka karɓi karagar mulkin jihar Kano.
Ina so in sanar da 'yan Kwankwasiyya, ku lallaba mutanen nan, ku karɓi hakinku, kada su sa ku zanga-zanga, kada su sa ku su cutar da ku. Duk wanda yi wani abu yanzu a TikTok da sunansa da lambarsa, kada a cafke ka, iyayenka su zo suna kuka a gidan rediyo na Freedom suna cewa da Allah muna neman tallafi, ba a da yadda za a yi. Wannan shine abin da aka yi, a riƙa ce a ɗana maraya ne, ban san san da ya fita yi wannan abun ba. Shawara nake baku, ku rabu da mutanen nan, sun riga sun gama hani'an su sallame ku kawai, amma gwamnati ta tafi. Gawuna da Sule Garo ya zo, babu wani wanda zai buɗe mana ido za a yi rigima, za a yi ba abin da za a yi shiru. Da Allah ya sa da matsala a Kano sanda aka ba da wannan sakamakon, me yasa ba fito ba? An yi wani abu. To haka ma yanzu ana yin Supreme Court lami lafiya. Daga nan wayanda suke tada tarzoma mun san su, ko muna daɗa jan hankali da shawara, lalle wayannan mutane jami'an tsaro su kamo su, wanda suka yi kirarin kashe alƙalai, su suke so su kunno fitina. In wani abu ya tasu su ne namu mu faɗa mu kuma gaya al'umma.
Siyasar Kano ta Kano ce, kai ka je ka ɗibo baki. Na Kaduna ma ya sauka, na Katsina ma ya sauka. To ba ma gwamnoni ba, in duk duniyar ta taro Abba Kabir Yusuf muka zaɓa. Kaga ko ba za mu sake ba.
Assalamu alaikum yan uwa maza da mata masoya 'yan Kwankwasiya. Ina jawo hankali da mu ci gaba da gwagwarmaya da addu'a. Kuma ku sani cewa zama babu samu ba laifi ba ne, zama babu mulki ba aibu ba ne, amma zama ƙarƙashin zalunci musifa ne. Allah ka tabbatar da nasarar Abba Kabir Yusuf a Supreme Court, insha Allah.
In ka gama hudun dan Allah mu so muke ka